Dalilin da ya sa malaman bidi'a suke halatta wa 'yan fim yin fina-finai, 'yan ɗariƙu dillalan sharri, 'yan bidi'a lalatattu. Wato in ka kalli 'yan fim ɗin nan, mafi yawansu kwastomomi ne na waɗannan malaman bidi'a, malaman tsubbu. Su suke ba su sa'a, su suke ba su wato maganin ɗaukaka, su suke ba su wato asiri, su ba su layoyi da guru. In mata ne, za su kawo musu wato jinin hailarsu, su yi musu rubutun ayoyin Alƙur'ani a farjinsu, domin in sun yi zina da duk wani ɗan siyasa ko wani attajiri ya dinga ɗaukar kuɗaɗe yana ba su. Yanzu kai ba za ka yi mamakin yadda ake ɗaukar kuɗaɗe masu yawa ake kashe waɗannan fasikan matan ba? In ka kalle su kuma sai ga ba su deserving da a kashe musu wannan kuɗin ba. Ina suke samun waɗannan manyan motocin? Mutum mai hankali cikin hankalin shi zai ɗau motar miliyan 100 ya ba wata karuwa, ya ɗau appointment na miliyoyin kuɗi ya bata, ya kai ta umara, ya bata gida? Ka tsaya ka auna da hankalinka. Taimakon malaman bid'a ne, dillalan sharri. Su waɗannan karuwan dama inda ake cin kuɗinsu daga wajen bokaye, malaman tsubbu, sai kuma wato wajen maganin gyaran jiki da wato ainihin man bleaching. Da haka waɗannan matan da kuke gani ba za su taɓa yadda su ɗau wa'azin Ahlus sunna ko su jingina kansu da sunna ba, sai kaga ƙarshe sun koma ɗariƙa, an fara ba su waƙoƙin bege, ana cewa ai ko da nan ma za ku nemi aljanna, ai sayyida wance. Ku gane malaman bid'a duk yadda addini yake so ya tafi ba su bari ba. Yanzu an ɗau laya an baka, an raba ka da imaninka, an raba ka da kuɗinka. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man allaka tamimatan faqad asharaka. Annabi ya ce duk wanda ya ɗau laya ya rataya, wallahi yayi shirka wa Allah. Kuma in ya mutu akan haka wuta za shi. Domin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Da haka duk wanda ya mutu yana biyo malaman bid'a 'yan tsubbu su ɗau ayoyin Alƙur'ani suna rubutawa da najasa, wani ma a zuba mai a soɓo ya sha jinin al'ada, wai da niyyar ta mallake shi ya dinga ɗaukar kuɗi ya bata. In ka kalli fasikan da suke bin wa'innan matan fina-finan karuwai, za ka ga matansu na gida sun fi matan karuwan komai, amma saboda masifar asiri na malaman bid'a da suka ba su, su kuma mazan ba sa azkar, sun yi imani da asirin zai kama su, shine suke faɗawa cikin musiba. An na jefa wa ƙalubale wa dukkan wani malamin bid'a, 'yan ɗariƙu dillalan sharri, in sun isa kar in kai gobe, har yanzu sun kasa kashe ni, ba abin da za su iya. Mutane ku sa yaƙini a cikin azkar ɗin da Annabi ya ba da, wallahi yana yi. Annabi huwa sadiqul masduq, mai gaskiya ne abun gaskatawa. Duk abin da Annabi ya faɗa ba ma jin ɗar a cikin zuciyarmu. In ba da gaske kake son Allah, kake son manzon Allah ba, za ka yi ta shan wahala a cikin rayuwarka. Ba abin da za su iya. Ko shehun nan nasu dukansu dan iyayensu ba abin da za su iya mu. Lata da Uzzan, Tijani da Inyasu, na faɗa. Duk wani wanda yake ji matsafi ne ko mai asiri, dan iyayensa ba na son kai gobe. Ba abin da za su iya. Da haka kawai ka sa Allah a cikin ranka, ka sa yaƙini da cikakken imani, ka zamto mai izza, haka mumini yake. Sai lokacin ka duk wani abu da ya ga ya same ka, kar ka jingina shi zuwa ga wani kaza. Ba abin da za su iya sai da izinin Allah. Wannan shine. Wannan yake cewa dan girman Allah ka ƙyale shi tunda ya rasu, a ci gaba da faɗakar da wanda suke raye. Wannan ya biyo bayan sanarwa da ne akan cewa zan yi kasussuka guda 30 akan irin ɓarnar da ɗan Ibro na shirin fina-finan Hausa ya wa addinin Musulunci, irin wajen wato maganganu da izgili wa addini da irin kuma fasikanci da ya bayyana wajen irin su kokawa da su tsigai. Amma sai na ga abin mamaki a comment, mutane kowa dan Allah ya rasu, haba ya za ka zagi mamaci, Annabi ya ce kar ka zagi mamaci, ka faɗi alkhairi ko kai shiru, ya za ka dinga binciko laifin mutum, ai ya riga ya mutu. Sai na ce ashe wasu daƙiƙai ne ba ma su fahimci me nake nufi ba. Ai wanda ya mutu aikinsa ya yanke, in ka mai wa'azin ba zai amfane shi ba, ba shi muka ce za mu yi ba. Ku ɗin nan da kuke raye ku ne za mu tsoratar waɗanda suke kan wannan tsarin aiki su gane ba akan daidai suke ba. Shi ne abin da muke nuna muku. Amma duk ɓarnan mutum kawai da ya mutu, ku a jahilcin ku kawai shikenan a ja baki a shiru, ga ɓarna ta bayyana. To ba haka addini yake ba, ku fahimci addini ba. Kuna ɗauko nassi kawai nusus da jahilci kawai ku dinga faɗan haka. A daina wa'azi kenan, a daina tsoratarwa kenan. To ku tsaya ku ji, ba ta ne zan zage shi ba. In banda ku daƙiƙai ne a cikin bayanai na ina ce zan zage shi. Za mu bayyana kurakurai waɗanda ya kamata al'umma da ke raye yanzu su gyara. Wannan kawai shi ne. Da haka ba wani wai jahili wanda zai zo maganganunka ka sa wai mu fasa abin da muka tsara.
Ba ƙarƙashin kowa nake ba, ina da izza ta addini. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ba za ku sani ba munafikai. Dan haka ku ji, a addinin musulunci la yajuzu sabbul amwat, baya halatta a zagi waɗanda suke sun mutu, au zikirihim bisu'in, ko a ambace su da wasu munanan ababe. To ku ji adatul istisna'i, illa idza kana tahdhiran min kufri, sai dai idan tsoratarwar za a yi ta ne saboda wato abin da wannan bawan Allah ya aikata na kafirci ne, aw min amali fasidin, ko kuma na wani aiki wanda yake na fasikanci ne, na fasadi ya yaɗa a bayan ƙasa, in kana fasadan zahiran, idan amma wannan ɓarnar ta mutum ya kasance ta bayyana kamar yadda 'yan fina-finai suke. Mutum zai zo ya bidiyo, ya yi fina-finai, ya yi fasikancinsa a social media, wai kawai kuma in ya mutu wai a daina binciko laifinsa. Waye binciko? Gashi nan a duniya kowa yana gani yana yaɗuwa cikin al'umma. Amma mutum ya abu a ɓoye ka je ka binciko shine haramun a addini. Amma abinda kullum yana gudana, zunubi yana taran musu, ku ce wai in kana fasadan zahiran, dan Allah ɓarnan 'yan fim ɗin nan ta bayyana ko bata bayyana ba? A fili suke ko a ɓoye? Ayyukan da suke a ɓoye ma mun sani, ballantana mu zo mu faɗa. To idan ya bayyana a fili fala ba'asa, babu laifi a wannan. Fa yubahu, yana halatta hakan, ya halatta a fito a bayyana tsoratar da wanda suke raye. Ku kalli hadisi ingantacce cikin Muslim, an zo wucewa da jana'iza, wasu suka ambace ta da alkhairi, annabi ya ce me? Ya tabbata. Wasu suka ambace ta da sharri, annabi ya ce ya tabbata. Ai inda hakan ba a ambatan mutumin banza, a ambata shi da fasikancinsa, to da annabi sai ya yi inkari akan haka, domin annabi baya shiru, la yaskutu anil batil, baya shiru akan barna annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ka ji mutum ya zo ya ce ai ya riga ya mutu, bai kamata a yi wannan din ba akan shi. Wa ya ce muku shi muka ce za mu yi akan sa? Ɓarnar da ya muka ce za mu tsoratar da al'umma su gane akan banza suke, da kuma ɗansa na cikinsa da aka ɗora shi akan wannan gwadaban mara kyau, ake nuna masa cewa ya gaji mahaifinsa, ai wato ainihin hanya ce kamar mai kyau. Ta ya zai gane ɓarna ce in ba mu fito mun haska masa ainihin abin da ke faruwa ba? Da haka ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki, ka aikata abin kirki, yadda in ka mutu, yanzu 'ya'yan Sheikh Albanin Zaria, Malam Ja'far, Dr. Idris, idan abu ya faru fa a yanzu sai a ɗauko maganar da suka yi last time sai a sa ta yanzu, sai ya gani kamar yanzu suke wannan maganar. Dan Allah 'ya'yansa suna alfahari da wannan ko ba sa yi? To me yasa kuma ayyukan iyayensu su wani 'yan fina-finan ba za su so a ɗauko shi a sa ba, in dai sun yarda abin kirki suke yi? Ba za su yarda a ɗauko a ba da misali da ayyukan iyayensu na fina-finai ba. Allah ai bai turo mu wasa ba. In ka fito kafiri a fim, shi Allah ba ruwansa. In ka fito a kwarto, Allah ba ruwansa. Munafiki, Allah ba ruwansa. Duk da ka fito a fim, Allah shi ba wasa ya aiko mu ba, bauta ya aiko mu. Da haka ba ka da uzuri a wajen Allah. Kuma duk wanda ya mutu akan abu, Allah zai tashe shi akan wannan abin ne.